Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ni ma fansa na zo ɗauka, kuma a kanki ba a kan wani ba.
Dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri dan Allah, na san kina da ƙarfi, dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri, ki haƙuri.
Wai kai har kana ina ne haka ta faru?
Oga, na je siyan omo ne wallahi.
Ni ba kyauta min ba, ko kuma in ce baka kyauta min ba. Dan me za a mayar min da gida kamar filin dambe?
Ka tambaye ta mana, ga ta nan. Ai ita ce ta mai da gida filin dambe, saboda ba uwata bace ba, dan uwata ba ƴar juji bace ba.
To ai ko uwar taki ita ce ta jawo, domin ita ta shigo min gida ta tayar min da hankali. Kin ga ko ita ta nuna cewa cikakkiyar renon filin jagula ne, filin yan daba wanda yake da makotaka da auna garin shege da shegiya, in kaga dan halak bako ne.
Wallahi ba dai uwata ba, sai dai ka je can ka nemo uwar da za ka faɗa, amma ba dai uwata ba wallahi.
Sai uwar wa?
Oho, ka je ka nemo kowace uwar ma.
Idan kika sake kika zage ni, zan bata miki.
Kai, dakata. Kaga, na gaji. Kar ku sa min ya a bala'i. Daga kai har uwarka kun sa Nafisa a gaba. Kun hana ta sakewa. Gwanda ka ba ta takardarta. Tun da sauran ƙwarinta, in tafi da ita gida ta je ta cashi zawarci.
Ba sai ki roƙe ni ba. Ni ma kaina na gaji. Saboda haka gara a rabu, kowa ya kama gabansa. Na gaji.
Ai daman ni haka nake so. Ka ban takarda ta in huta. Ni burina ya cika. Na fita daga hannun azzalumin miji wanda yake bin matan da ba nasa ba. Me ake da fajirin namiji?
Fajirai ne. Da ni, da ke, da ta hannun damanki.
Me kake zaki?
Wala kika mare ki, kika mare mun da? Kika mare mun da?
Rama mai kika?
Eh, na rama.
Wallahi sai na da ke.
Eh?
Wallahi sai na.
Ya dangantaka ka take da matar da aka kawo?
Eh, ai ni ne Abdulmalik din da aka rubuta sunansa a gaban nata. Mijinta ne ni.
Okay. Ga wannan dakatar.
Na menene result din?
To, sakamakon bincike da muka yi, matarka tana fama da matsanancin ciwon zuciya wanda yawan tunanin da take ne shi haddasa mata wannan. Maimakon zuciyarta ta buga a sakan so 3, tana buga so 10 a sakan ɗaya.
Eh?
So, don haka nan da wata 6 za ka iya rasa matarka.
Ah! Doctor!
Ga wannan takardar.
Doctor, tell me it's not true. Ina baki labari. Lokacin da barista Ibrahim Abdullahi ya kalli ƙwayar idan Asiya Amin Ɗanlami, a nan ya gane gaskiyarta. Saboda haka bai wata wata bai wuf ya tashi. Daga kausa murya ya ce, "Objection, my lord."
Abdulmalik, don Allah ka shiru da maganan nan. Ina so mai wata magana mai mahimmanci da kai.
To yar aljanna, me kike so a yi?
Abdulmalik, wai me yasa baka jin magana ne? Me yasa kake ce min yar aljanna? Ba na so.
Ba zan daina faɗa ba. So nake in ta miki addu'a Allah ya saki a aljanna. Ki zama shugaban matayena na aljanna idan Allah ya kai mu can.
Na ji, amma ni dai ka daina faɗa mini. To wai tukunna ma waye ya gaya maka kana da tabbacin ni yar aljanna ce?
Ai ki ciki. Ba gaya mun akai ba, ba jita jita ba ne. Karatu ne na malamai. Su ne suka ci aljannar mace Yana ƙarƙashin ƙafar mijinta, kuma ni already na riga na ɗaga ki shiga, saboda haka dole ne in kira ki 'yar aljanna.
Sai kai kai.
Kin ga, idan ba za ki gaya min ba, sai in tashi in je in gyara miki shimfiɗar ki, ki je ki kwanta ki huta.
Ban yi zuciya ba. Ka san maganar da nake so mu yi da kai?
Sai kin faɗa.
Ina ji a jikina abin da likita ya faɗa sai ya tabbata, saboda ina ganin munanan baƙaƙen abubuwa a rayuwata yanzu. Don haka Abdulmalik, ina neman wata alfarma guda ɗaya a gare ka.
Fina, wallahi babu abin da za ki zo ki nema a wajena wanda ba zan iya miki shi ba. Hatta raina inda ina da iko da shi zan iya baki, ke ki ci gaba da rayuwa, ni in mace.
Ina buƙatar ka ƙara aure domin in samu wacce za ta kula min da kai bayan mutuwata.
Haba Fina, ya za ki zo min da wannan alfarma? Ya ba za ki zo min da alfarma cewa idan kin mutu in ci gaba da rayuwata cikin alhininki ba? Ina ganin wannan shine ne miki adalci. Ya za ki zo min da wannan alfarmar, Fina?
Saboda in samu kwanciyar hankali ragowar kwanakina. Abdulmalik, ka taimake ni ka amsa min buƙatata.
Ba zan miki wannan alfarmar ba. Ba zan miki wannan alƙawarin ba. No.
Rayuwa ce ki je ki Fina, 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 oh Fina, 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 oh Fina, Fina, oh Fina, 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 Fina.
Laifin da har za ka zubar da hawayenka. Ka yi haƙuri, na tuba.
Ba ki min laifi ba, Fina. Babu abin da kika yi.
Na yi maka laifi mana. Domin ni ce silar zubar da hawayenka, Abdulmalik. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini.
Fina, ba ƙudurina ba ne in zubar da hawaye. Illa dai ina tunanin wani baƙin al'amari ne da zai same ni nan ba da daɗewa ba. Na riga na sani ko da baki neman ƙara aure ba, inna za ta ce dole sai na ƙara aure. Kuma ke riga kin sani babu wata mace da nake tunanin zan iya jin daɗi da zama da ita in baki ba. Dole ne hankali na ya tashi, Fina. Dole ne.
Ka yi haƙuri. Haka Allah ya ƙaddaro maka.
Na yi haƙuri da ƙaddara. Na rungumi wannan al'amarin. Ba zan iya ba, Fina. Ba zan iya ba. Mata shi umai ne. Ina tsoron su. Wallahi tsoron su nake ji, Fina.
Ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Na tabbata za ka iya samun wacce tafi ni komai kuma ta maka biyayya fiye da wacce nake maka, kuma ta kula da kai fiye da yadda nake kula da kai.
Kina nufin ki ce min har kin tanadi wacce za ta maye gurbin ki? Wace ce?
Hajara ce, a gyaɗe-gyaɗe take zama.
Kina nufin Hajara ƙawarki?
Tabbas, ashe ka san ta ma.
Na san ta.
Kada ka sanya wa kanka wani tunani na daban. Jihadi za ka yi, kuma Allah zai baka lada mai tsoka. Ka ji ko?
Amma Fina, babu wata wadda za ki haɗa da ita, ba lallai sai Hajara ba.
Hajara ta tabbata min da cewa idan ta sami namiji mai tsoron Allah kamar ka, za ta daina duka abubuwan da take yi. Jihadi za ka yi, kuma na tabbata Hajara za ta yi maka biyayya fiye da yadda ba ka zato.
Zan rungumi buƙatar ki. Allah ya sa ta amince.
Na gode mijina.
Fina.
Hajara, na gode. Kin taimake ni. Kin saka raina cikin annashuwa. Hajara, ki riƙe Abdulmalik. Ki mishi biyayya fiye da yadda nake mishi. Idan kika yi min haka, kin cika min burina ko bayan rayuwa daina kuka. Idan Allah ya yarda, zan riƙe duk wasiyoyinki. Insha Allah zan riƙe ki tamkar nawa. Duk abin da kika bari zan yi amfani da su kamar nawa.
Rayuwa ce ki je ki fina, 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 oh fina, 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 oh fina, fina, oh fina, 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 fina.
Na je na same ta kuma ta amince.
Allah ya sa haka shi mafi alkhairi.
Haba, haba, ya ma za a yi ta ce min na auri mijinta? Gaskiya ni ba zan iya ba.
Amma dai kin san idan Nafisa ba ta ƙaunar ki, ba za ta kawo miki shawarar ki aure mijinta ba.
Amma hujjojin da ta kawo min ne duk ba su gamsar da ni ba.
To wai ma wani hujjoji ta kawo miki?
Wai ce min ta yin auri mijinta don ita ba ta da lafiya, don ba za ta daɗe a duniya ba, don kuma tana ganin ba mai lura mata da mijinta wai sai ni. Ina?
Kin ga ko ai hujjarta babbar hujja ce, ya kamata ki duba.
Abdulmalik, kwana biyu ban ganka ba. Lafiya? Kuma na kira wayanka switch off.
I'm normal. I'm okay, ba ni da wani problem, ba komai.
Gani na ba haka na saba ganin ka ba. Idan ko akwai wata matsala ka faɗa min.
Babu komai. Kawai dai yanayin aiki ne, ko kin ga wani abu ne?
Na ga na kira Fina ne har sau biyu bata ɗauka ba, daga ƙarshe ma sai ta danna min reject. Kuma na tashi na je gidan. Yadda ta tarbe ni ba aka ta saba tarbe ni ba, ko dai akwai wani damuwa ne?
Ba wata matsala, kin dai san komai.
Bari in kawo maka abinci.
Don't bother yourself. I'm okay. Ba na jin yunwa. Tafiya ma zan yi.
Bari in raka ka.
Gani na taho, gani na taho. Farar zuciya ake bai soyayya lamuni ki yaumin. Darin shagali gare ki ina muradin. Tattako hankali juya ki kalli zuciyata.
Farar zuciya ake bai soyayya lamani kayomi. Farin shagali gare ka ina muradin. Tattako hankali juya ka kalli zuciyata.
Farar zuciya ake bai soyayya lamuni ki yaumin.
Farin shagali gare ka ina muradin.
Tattako hankali juya ki kalli zuciyata. So a hankali yake shiga jika, sun ya zame min. Na gani ina muradi haka, kar ki kaurace min.
Ta, dakata, na san inda ka dosa. Ba issue na Dr. Mu'azu ba, to yau ya fi kimanin wata 2 a hannun hukuma. Of course, saboda an kama shi da tarin laifuffuka da dama. Na farko akwai rashin takardun karatun aikin likitanci. Babu wannan, da abubuwa da dama. To bayan ya tafi ni abin transfer na zuwa nan asibitin. So daga baya matarka ta zo ta same ni. So na bibiyi file ɗinta, so na tarar da akwai cututtuka da dama rututu. Yadda daga an zaina cututtukan da na ga is over, na ce ya kamata mu koma baya a sake test. So ta hanyar test ɗin ne sai na gane cewa duk abubuwan da aka rubuta ashe duk ƙarya ne, babu wata cuta da take damunta, ko cuta ɗaya babu. So daga baya ma sai nake ta tunanin to maybe ko wannan yana da nasaba ma da dalilan da ya sa aka kori shi Dr. Mu'azu, aka gane cewa ma yana da fake results.
Obviously, obviously. Kai! Wato mutum abin tsoro ne.
Abdulmalik kenan, ashe kana son matarka da yawa haka.
Do I have a choice? Ni na manta ba kama ruwa ba, bari kama ruwa ka sha.
Ni da kake a gida.
A'a, dole ka sha ruwa, dole ka sha ruwa.
Ayo, akwai zumuɗi.
Kwana biyu wallahi ga kinan sai shi kike dai ba ki gajiya da irin mutum.
Kin ji wai wani sabon abu?
Menene kuma?
Nafisa wai ta gaji da zaman gidan mijinta, wai barin gidan za ta yi?
Osh. Faɗa kawai take. Ai maganan ba har cikin zuciya ba. Zafin zuciya ne kawai da kishi ya sa ta tafarta wannan magana.
Amma Hajara ba ta da hankali ne, wani irin riba za ta ci a cikin zaman zargi?
Ni kan idan na samu miji kaman Abdulmalik mai tsoron Allah mai nutsuwa, wallahi ba abin da zan yi, zama na zan yi mai ladabi a gidan shi. Na san zai kuɓutar da ni daga cikin kowane halin da nake ciki. Kuma na sha faɗa wa Nafisa da ba gani na haka, har idan na samu miji wallahi na gari aure na zan yi. Ko damuwa ba zan yi ba.
Allah ya ba mu miji na ga mazaje na gari gaba ɗayan mu.
Amin.
Ke da na zo ma ko ruwa baki kawo mini ba.
In kike so ki sha?
Gaskiya ki kawo. Ne na zo ma kawai ko ruwa ma ki kawo.
Kwaɗayi.
Eh, a je dai a kawo.
Salman, ni fa ina ganin wannan auren fasawa zan yi.
To kan ma ka fara. Domin za ka zubarwa da kanka mutunci a inda ake ganin ka da mutunci. Abin da nake so ka yi shine ka je ka tsawatarwa da matarka domin ta haƙura ka ƙara wannan auren kawai shi ne.
Ba za ta amince ba. Na juya ta dambu taliya ta ƙi juyuwa. Tana da wuyar sha'ani, ka sani.
Ya za ka yi ka ce ka juya ta zara mata ido za ka yi? Waye yake aurenta ba kai kake aurenta ba? Kai ne mai gidan ko ita ce mai gidan?
Na san matata, kuma na san zafin kishinta. Wallahi akan wannan za ta iya aikata koma menene.
To bari in gaya maka ji, ba zira mata ido za ka yi ba, dole ne ka je ka tsaya ka jajirce ka nuna mata ƙarfin ikon ka a cikin gidan nan, domin ba gidanta ba ne, gidanka ne, kai ne mai gidan, kai ne namiji.
To, zan gwada. Fina! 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 Kina ji ina kiran ki? Haba Fina. Ya za a yi ki dawo boys quarters ki zo ki zauna? Ai darajar ki da mutuncin ki ya fi ƙarfin ki ce za ki zo boys quarters ki zauna. Da Allah ki tashi mu koma ciki.
Baka ga rubutun da ne maka ba?
Na gani, kuma ganin nasa shi yasa ne tattaki na ce ya kamata in zo in same ki. Ki tashi dan Allah dan Annabi mu koma cikin gida.
Za ka janye ƙudurin da ka yi?
Fina, mu bar wannan maganar dan Allah, mu batta.
Matuƙar kana son na koma cikin gidan nan, sai ka amsa min tambayar da ne maka.
Ya za a yi ki ce in fasa auren Hajara? Idan na haka duniya za ta zage mu. Kuma kar ki manta, abin da muke gudu wallahi sai ya faru.
To duniya ta zage mu, idan duniya ta zage mu wani abin ne ko kuma zagin zai fito a jikinmu ne?
Ba zai fito ba, ba kuma zai nuna ba. Amma ki gane, ba mu yi wa Hajara adalci ba. Ya za a yi mu lasa mata zuma, sannan mu ce mata yanzu za mu maye gurbinsa da maɗaci. Kuma kin riga kin san Alhaji mahaifina baya magana biyu, baya sauya magana, ya kike so in da shi?
Ba zan iya kishi da Hajara ba. In har kana son in koma sai ka janye ƙudurinka ka ce min ka fasa aurenta. Sannan na kuma in kuma ba haka ba ka je sai an jima Allah ya ba mu alkhairi. Dai in bayan raina.
Wai Fina, Fina, wai me yake damun ki? Me ya samu tunanin ki ne?
Masifar da kake neman ka sani a ciki.
Wace masifa nake so in saki a ciki?
Ta auren Hajara da kake so ka ƙara yi. Idan kana son in har da gaske kake so na to ka fasa auren Hajara.
To wai saboda haka ne kika kasa samun walwala?
Yi, ai da mun namiji ba dan goyo da zani ba ne, duk wanda ya ce namiji uba ne sai ya mutu maraya.
To kin ga, in dai dan wannan ne zama a boys quarters ya ƙare. Ki tattara kayanki mu koma cikin gida. Maganan auren Hajara na janye ta.
Kana nufin ka ce ka fasa auren Hajara?
Ya ba zan fasa auren ta ba tunda ba kya so.
Bari to in je in shiga yanzu in sake sabuwar kwalliya. Bari in shiga ciki.
Wash, me kake a nan wajen?
Ko kuma ke in tambaye ki me kike a nan ba?
Ban fahimta ba, ina maka tambaya kana miyar min da tambaya.
Kar ki mai da ni wani sakare mana. Me haɗin ki da Alhaji Abdulmalik Bibula ma?
Ban fahimta ba. Kana nufin kana zargin yana nema na kenan?
Sosai ma kuwa, domin ina aiki ina bincike akan abin da matarsa ta saka ni. Ta ce mata bincike da wani irin mata yake mu'amala. Kuma na zo na ganki dan me ba zan zarge ki ba.
Kamar yadda matarsa ta saka ka aiki, ni ma haka ya saka ni aiki a kanta.
Ya saka ki aiki?
Ƙwarai kuwa.
Me ya ce ki masa akan ta?
Zargin matarsa yake yi. Ya sa ni in binciko masa wani irin maza take mu'amala da su.
Oh my God. The same case.
Wannan ai sakarci ne. Kai garin ya aka ka bari ka aikata haka da ita?
Magani ta bani na sha. Ni kaina ban san haka za ta faru ba, wallahi ban sani ba. It's not my fault.
To yanzu me ake ciki?
Mafita mana. Ka ji dai abin da ya faru.
Amma wannan yarinya ba ta yi amana ba wallahi. Amma duk da haka ba biyan mata za mu ba, mu tura mata aniyarta. Ba za ka biya wannan kuɗin ba. In yaso ita ma ta ɗanɗana irin bakin cikin da muka ɗanɗana.
A'a, ba zan biya me ba. Kuɗin? A'a, wallahi sai na biya ta. Ya zaka ce kar biya ta? So kake tuna min asiri?
Wai me kake tsoro ne ne? Wai ba mata kake tsoro ba ne? Kana tana ta kai mata hotuna ko mene?
Eh, haka ne.
Ta je ta kai mata, kafin ta je ta kai mata hotuna ka sake ta. Fakat! Dama ba kana zargin ta ba?
Yes. Dama dalili nake nema. Kaga sai in yi amfani da wannan damar in aiwatar da haka.
Just ka sake ta.
Ka san me za mu yi ne? Just take care of the office. Na manta waya na dama a gida. Bara in je in dawo. Sauri. Ƙarshen tuka tuka tuk. Saka da kike da bakin zari ya zo ƙarshe. Zai warware. Waye wannan?
Wace wannan? Tambayan ka nake, wace ce wannan? Me ya kawo ka gidana? Ka zo kashe min aure ne? Eh? Tambayar ka nake.
Ya za ka keta min haddi ka shigo min gidana? Me ka gidana?
Da ka san kowace ce wannan? Da ba kai kishi a kanta ba. Saboda ita ba ta kishi a kanka.
Na san kowa ce ita. Me ruwanka a ciki? Kishinta da rashinsa ba abin da ya dame ka ba ne. Fita ka bar min gidana.
Munafikin Allah ta'ala. Wannan kan baka yi nasara ba, ka je ka sake sabon shiri. Fita! Fita mana daga gida!
Ina tambayan ki.
Na ji sunan da kika kira shi da shi. In ce ba ke zalunta ba ko? Ba ruwanki.
Ni ba am confused ba. Wai wa yake haddasa mun wannan masifar ne a gidana? It's driving me crazy.
Ni ne Alhaji Abdulmalik B. Bula. Kai mamaki ko? Dama na yi alkawari sai na ga bayanka ta kowane hali.
Salman. Haba Salman. Me nai maka?
Kamar yadda na sani Fina a rayuwana.
Nafisa, na tsane ki, na tsane ki, ba na son ganin ki ko a rayuwa. Daman ai ni nake so na aure shi. Kika yi ruwa, kika yi tsaki, kika hana na auren shi, kika aure shi ko? Shi yasa na ce ko me sai na yi dan na raba ki da shi. Nafisa, ba na son ganin ki.
Haka zalika. Abdulmalik. Ka yi mun abu kai ma da karɓa ne da wacce nake ƙauna. Saboda ka fi ni tarin arziki ka ƙwace mun wacce nake so. Shi yasa na kulla maka tarkuna iri-iri kana tsallakewa. Saboda haka yanzu abin da nake so da kai da ita ku yi ban kwana da duniya domin yanzu zan aika ku saboda abin da kuka yi mu.
Hello? Police station.
Oga, ka police.
Yes, police station.
Oga, ka yi bakuwa fa. Eh, bakuwa.
Je ka ce ta zo. Je ka ce ta zo mana. Wannan ba ita ce ta cikin hoton nan ba?
Ita ce mana. Me ne? Me ya kawo ki? Kina ta bibiyar mu, menene wai?
Ku yi haƙuri don Allah. Ni ban zo muku da sharri ba. Na zo da na warware muku matsalan da ya daɗe yana faruwa da ku. Duka dai na san kun san wasu daga ciki. Abdulmalik, na nemi lambar wayarka na kasa samu. Sai daga baya na ji labari, ashe tun da layi kai. Shi ne bi duk hanyar da zan bi domin na zo na ba ku haƙuri akan abin da ya faru. Har ka gama abin da za ka yi a makarantar mu, ka tafi ka bar makarantar. Sai lokaci ɗaya katsam na ji an ce kai aure. Na ji baƙin ciki ƙwarai da gaske. Sai na ji dama a ce ni ka aura. Ya kamata ce na haƙura da kai, amma tun daga lokacin sai zuciya ta tanga saƙa mu. Ta yaya zan bi ni ma na zama matarka? Tun da na ga kai namiji ne, mutum mace huɗu. Sai wata rana sai na shirya. Na tafi kamfanin ku. Sai na rashin sa'a ban same ka ba.
Sai na gaba da Salman.
Ah, zo, lafiya? Wa kike nema?
Wai dama na zo gurin Alhaji Abdulmalik ne.
Alhaji Abdulmalik. To me ya faru?
Kai ma na san ka, kai ba.